بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته ولمن تبعهم بإحسان إلى الدين، وبعد. السلام عليكم يا أمس. الحمد لله، Allah subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa ta yau da kullum ya sake dawa da mu wannan rana da wannan lokaci da wuri masu albarka. Yau 1 ga watan Juma'a Majawadar Thani, hijira 1447, shine 22 ga watan 11 miladiya 2025. Muna nan sura ta 11, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama mun karanta ayoyi 49. Daga ne? Kuma za mu tashi aya ta 50.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Na'am. Ta jama'a, muna iya dai tuna wannan sura. Abinda take karantar da mu cewa Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzanni ne don su nuna mana lahira tafi duniya, kuma su nuna mana lahira ita ce matabbata. Duniya wani zama ne na temporary. Manufar aiko manzanni kenan tun daga Annabi Adamu da aka aiko a matsayin babanmu har ya zuwa manzon ƙarshe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi Hudu ke nuna mana mutuna da wannan koyaushe. Na biyu kuma, bayan an yi shimfiɗa a surat, mun yi bayani a aya ta 24 cewa aya ta 24 na wannan sura kamar ita ce zuciya na wannan sura. Ayoyin da aka karanta baya duka suna da alaƙa da ita aya ta 24. Ayoyin da za a karanta gaba kuma duka suna da alaƙa da ayan nan ta 24. Shine ma'ana masalul fariƙaini, misalin mutanen da suka zaɓi duniya da misalin da mutanen da suka zaɓi lahira, to kal'a'ama wal asab, kamar mafi makanta ne kuma gashi kurma. Wannan shine wanda ya zaɓi duniya. Wasami'u wal basir, da kuma mai ji da basira shine wanda ya zaɓi lahira. To daga nan Allah ya kawo mana ƙissa ta Annabi Nuhu a aya ta 25 har ya zuwa aya ta 49. To yanzu aya ta 50 Za mu ci gaba mu gani, shi ma ga kisa ta biyu a wannan sura. A tartibi na tarihi, bayan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ba aiko wani manzo ba sai Annabi Hudu. A lokacin da aka halaka mutanen Annabi Nuhu waɗanda ba su yi imani ba, ba wanda ya rayu bayan ɗufana ya hayyafa sai ‘ya'yansa guda uku, Hamu da Samu da Yafisu. Su suka rayu suka yi zuriya bayan ɗufana. Mafi yawan malaman tafsiri su gano tsakanin annabi aiko Annabi Nuhu da Hudu shekaru nawa ne. Wasu na cewa ya kai shekara 400, suka ce a dubbai ne, gashi nan dai. Amma dai akwai abu guda wanda yake za mu yi ittifaki a kansa. Aiko wani annabi ya nuna cewa waɗannan mutanen zamanin sun lalace, sun bar karanta wa Annabi Nuhu. Tarbiyya ta yi baya, abubuwa sun yamuce da yadda haka rayuwa take. Mutane na nesa daga manzanci suna ƙara lalacewa, suna nesa daga manzanci suna ƙara lalacewa. A cikin wannan sura da bayan Allah ya gama kisoshin nan, akwai wata magana, akwai wani shagube da Allah subhanahu wata'ala ya yi. Ita wai ya ce abin nan, falawla qaryatun aman, a walaula kana qaryatun, ko walaula qaryatun, A can abin nan ya ce falawla kanat
قرية آمنت.
A ba illa qaum Yunusa ba shi ba. Akwai abin nan bayan ya gama, bari in abin nan da yi magana ya ce, wala abin nan da yi magana ya ce, wala tarkunu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun aqimus salata tarfayin nahar wa zulfan min al-layli innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at zalika zikra lizakirin fasbir inna Allaha la yudi'u ajral muhsinin falawla kana min al-quruni. Ita ɗaya na so in ja, to amma dole sai na ɗauko daga can. Falaula kana min alquruni min qablikum uli baqiyatin yanhauna anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin. Shi Allah ne ya tambaya kuma ya yi mu sanin amsa. Wai falaula kana min alqurun, wai me yasa karni da aka halaka na baya na baya na baya, min qablikum, wanda ke kafin ku, ko na zamanin annabin yanzu ko na zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, uli baqiyatin, wanda aka bari an halaka wasu fa, to baqiya wanda aka bari din, misali an halaka kafiran zamanin Annabi Nuhu, to wa'anda aka bari su ake ce ul baqiya. Eh? To me yasa ba su dage yanhauna anil fasadi, su hana banna ba? Ba mu samu haka a wajen mutane ba, illa qalilan mimman anjayna minhu, sai kaɗan cikin waɗanda muka kuɓutar. Sai kaɗan, sai ka samu bayan mun kuɓutar da mutane, maimakon su haɗa kansu addinance, su ɗaukaka addinin, sai ka samu sai kaɗan. To amma me ke kawo lalacewar? An faɗa mana a suratun son duniya, son duniya. Allah ya ce wattaba allazina zalamu ma utrifu fihi. Kullum masu son zuciya azzalumai suna bin jin daɗin da suka ga Allah ya jarbe da su. Daga nan kuwa shi jin daɗin da ka biye masa na duniya, to zai rikidar da kai, wa kanu mujrimi ne, sai zama masu laifi, sai zama kan gaba. To shi yayi tambayar, amma can ya ba da amsar, amma mu tsaya nan mu. Sai ya ce wa ila adin, bayan wucewar Annabi Nuhu sai ga Adawa sun zo.
Mun aika ma Adawa akhahum Hudan, dan uwansu Annabi Hudu, akhuhum fil qabila, dan uwansu ne na kabila. Kun gani, shi Allah subhanahu wataala yana girmama kabila, yana girmama kabilanci, amma ba wai ana nufin na hamiya ba, a na ƙaunar juna, na ƙaunar juna. Muka aika ma Adawa, shi Adu ɗin nan an yi su a Yemen, a wani yanki a Yemen da aka ce ma Ahqaf. Su ne kusan masu yare na Larabci na farko bayan wucewa Annabi Nuhu da sauran jama'a. Shi yana cikin zuriyar Samu. Kun ga Samu ai daga Laraba suke, ɗan Nuhu, kamar yadda masu tarihi duka na tafasiru suka haɗu. To ku lura tsakanin basiru sami da a'amal asam, mai basira wanda ke hangen lahira, mai jin wa'azin hangen lahira, da makahon da ya zaɓi duniya, da kurman da bai jin kira zuwa lahira. Shine za a baka misali na biyu a nan. Ya ce ubudullah, ku bauta ma Allah, wahiduhu, ku kaɗaita shi shi kaɗai. Ina tabbata muku malakum, ba ku da min ilahin, wani abin bauta. Kun garba ka ce wato malakum ilahin, ba ku da wani abin bauta gairuhu, ba min ilahin gairu, wani abin bauta wani sa babu shi, shi kaɗai ya cancanta. To ashe meye matsalar mutane? Ba ma aikata haram ɗin ne ma ba matsala ba, a'a, ita haram ɗin in ta yawa sai dole ka sa shirka ce, shirka ya ta shiga. Yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake tsoratar da mu ita, yana cewa kun ganta shirkar nan da kuke gani ta fi laɓewa, laɓewarta ya fi tururuwa baƙa a kan dutse baƙi da cikin dare duhun da babu farin wata. To shirka ta fi laɓewa a zuciyar mutum fiye da wancan. Ina gaba da wannan magana sai ka kawo kai ta mamaki, amma abu mai sauƙi ne, mai sauƙi ne. Ko duniya hankalinka ya ɗauki gaba ɗaya a kanta, to ita kanta shirka ce. Ƙur'anin, duk ƙur'ani ya nuna haka, kuma hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam sun nuna haka duka. Shi yasa a wannan sura aka kawo cewa man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. A wannan sura mun yi shi a baya. Duk mutumin da ya zauna duniya ya kalle ta ita ce manufarsa ga duk ayyuka na yau da kullun nashi, to nuwaffi ilaihim, za mu bashi, za mu biya masa. Wa hum fiha la yubkhasuna, kuma za mu tauye masa komai ba, duk za mu biya shi komai. Me yasa aka ce za a biya shi? Saboda kilan yana aikin alkhairi, ya yi sadaka. Shi kuma Allah subhanahu wataala ko kahiri ke sadaka zai biya shi a duniya. Ya mutunta, ko ƙwaro ka mutunta mawa za a mutunta ka. Tunda hadisi ya tabbata cewa a wata ta ko wani ya kyautata makare an yafe masa, saboda Allah yana son ka kyautata ma halitta. Don haka ya ce za mu biya shi kuma ba za mu tawaye ba, a'a, saboda ya kyautata ma rai. Amma fa ya sani cewa a lahira fa bai da komai sai wuta. Mu duk abin da yayi don duniya to ya ɓaci, ya rushe. Haka kuma ya faɗa a wata sura, ya ce man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsi.
Duk mutumin da yake so ya amfani amfanin gona, abin da ka ce ma harsu, ka yi noma ka samu girbi irin yanzu da ake ta girbe-girbe a ga waɗanda suka yi noma. An gani? To wanda yake son abin da ya samu cin moriyar lahira, nazidarahu fil harsihi, sai mu ƙara masa amfanin gona mai kyau a duniya. Man kana yuridu harsa duniya nuti minha, wanda kuma ya ce a shi moriyarsa ya je hole ya ji daɗi da dukiyar shi da mulkin shi, ai haka ne a ji daɗi. Ai lahira sai wanda ya so yi marahama. Eh, to shi ya nuna bai so. An gane? Da ya bi umarni ai. Nu'tihi minha, za mu ‘yan masa duniyar, amma ya sani wa ma lahu fil akhirati min nasibi, bai da wani rabo a wurin mu a lahira. Ba abin da Allah zai sa ya hana ma rabo sai shirka. To in na ja waccan, na ja wannan, baka gane ba, to kuma ai ga bari in ga ma na uku sai ka gane, ka hada da wayancan biyu sai ka gane gaba ɗaya. Ai akwai da Allah ya ce wa darib lahum mathala rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a kiltal jannatayn atat ukuluha wa lam tuzlim minhu shay'an fa ja'alna khilalahuma nahara wa kana lahu samarun ko sumurun. Ma'ana wasu ma suka ce bayan gonin yana da uwa kuɗi na gwalagwalai a hannu, shine samarun wasu ko kuma shine sumurun. To amma da ƙarshe sai Allah ya faɗa mana yana cewa ya laitani lam ushriku bi rabbi ahada, kai cona ina ma ban yi shirka da Allah a rayuwa ba. To bin duniya da ya a makance fa shine shirka shi. Ko da ya ce wa ma azunna sa'ata qa'ima wala in ruditu ila ko rabbi la ajanna khairan minha munqalaba, haka ya ce saboda wauta. To yanzu babu shi, sai dai tarihin shi gashi muna yi haka, kuma kowa zai zama. To gashi Annabi Hudu alaihi salatu wassalam ya ce ya qawmu budullaha ma lakum min ilahin ghairi, ba ku da wani abin bauta wanda yafi Allah. In amtum, ba ku da wani matsayi a duk wani abin bauta da kuka bauta ba Allah ba, ko menene shi, illa muftaruna, matsayin masu kage kuke. Duk wani abin da shi addinin da kuke ga muna yi fa shi bi ne kawai, haka da matsala, ba yawan aikin ka ake so, biyayyar ga aikin ake so. Ba wai a sai ka wajabta ma kanka bari in yi abin nan hailala 1000, abin nan salati 1000, abin nan tasbihi 1000. Ana sauƙi, biyayya ake so kawai kai. Biyayyar asalin biyayya ita ce ibadat. Ƙinta shine halaka, kuma ƙinta shi ke jawo shirkat. In biyayyar ka ce a ni ina da dabara, wai kai za ka tsara ma Allah yadda za ka yi ibada, kuma kana neman lada wurin shi, haba halaji. Na irin wannan zai na ina hankali zai ɗauka? Bai bai yasa ka ga an samu ruwaya ta Bukhari da Muslim a magana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce mana hadasa fi amrina hadha ma laysa minhu rad. In ka kirkiro abin da babu shi, ta amma ma abinka ai, tunda kai ba wai wayanka ibada ake so ba, binka biyayya kai tace wayan shine wayan. In amti laftar ya qaumi, kuma ku jibi gashi shi ma ya zo, ya ku mutane na, la as'alukum alaihi min ajr, ni fa bana tambayar ku wani lada wani jinga akan wannan kadaita Allah da tauhidi, ban ce ku bani wani ajaran ba, wani lada na jinga ba, ban ce ku bani duniya ba. An gani? Akan wannan aya ga masu zurfafa ilimi akwai tafsirai da dama da suke tsaya wajejen nan su yi bayani.
Shi sha'anin addini ana yin shi a karɓi kuɗi ko ba a yi, an ta muhawara, an ta muhawara. Amma su Malik da sauran masu suka ce a ba laifi, karɓa. Sauran wasu su ma Zahiriya suka ce a ba laifi, ka karɓa. Amma abinda ba a so, duka ittifaƙin malamai, ka je aikin addinin dan shi duniya kawai, shine ba yarda da shi. Amma ka je aikin addinin don lahirar, to sai Allah ya baka duniya. Shine ma'ana man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu, sai mu ƙara mai a nan duniya. Domin shi harka addini ba kana yi ba ne dan ka burge halitta. Ba burgewa a cikin shi, kamar yadda muka faɗi, biyayya ne. Ba burgewa a cikin shi. Domin ita halitta ko duk yadda ka burge ta, duk yadda ka burge ta, to ran da ka bar duniya za ta kai ka rami ne, ta baro ka, ta baka da Allah din, kuma su wanke hannu, kuma tun ma wajen karɓar gaisuwa ta zamani ya zo ka samu ana dahuwa mai kyau. Wanda baka taɓa ci ba ka ci ta, ka ci, baka taɓa ci ba ka ci ta a gidan gaisuwa yau. To kai kuma an baro ka. Da an zo ana karɓar gaskiya, ana ma karɓar gaisuwan ma ana hira, kowa wani na waya can ko yana buɗe can duniyar gizo. Ashe kai ka jiyo. Shi yasa kaga an bar imani a zuciya don ya bi mutum a kabari. Ai shi kabarin kamar zuciya ne. Kamar wanda ba wanda ya san abin da ya san zuciyarka sai kai, haka ba wanda ya san abin da ke kabarinka sai kai. Shine ma'ana. Shi addinin moriyar shi biyu ce, duniya da lahira. Moriyar shi biyu ce. Amma sai shaidan sai mai da mu makahin dole, kuramen dole, ya nuna mana a'a, kawai ga duniyar mu shata. Asha wannan ita duk daɗin duniya magabunin ne ko muzdawajun ne ma. Duka kana shan shi sai ka yi wata wahala tukuna, sannan wannan ya zo. Ya ce don haka ba jinga nake tambaya ku ba. Abin da za ka gano cewa ana bayarwa, ana iya in ka karantar da addini iya a biya ka kuɗi, a yi kana a baka daidai ne. Dalili daga cikin dalilin da su malamai suka tabbatar, suka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan za a je jihadi yakan ce masahabbai, wanda duk ya kashe katil, ya kashe abin kashewa, to a silken shi da kambin shi an bashi. Kaga ba dama ya je yaƙin ba don duniya ba, amma kuma ƙarfafa mashi a dan bashi wani abu ya bi ya ji aljihu, eh, sai ya ji ƙarfin gwiwa. Yanzu nan ina tunanin cefa ne ba zan iya ko ka so bayanin ba zai ba, shi zai taso. Bare kuwa, maimakon ku burge ni kawai sai dai in taimako hawai shi abin nan ba amfani ba. A amma idan alhamdulillah a kaga kana natse kana ji, sai ga eh kai ma sai ka ji Kano. Allah sa mu dace. To shi ya ce afala ta'qiluna mi in ajariya ladana da jingata illal ladhi fadarani, yana akan wanda ya kago ni. Ma'ana annabi Hudu, kun ga shi sami'un basir ne, kalmomin shi ma, kalmomin shi akwai kaskantar da ke a ciki. Yace wanda ya kago ni, ma'ana ya san da ba shi, duk yanzu abin da ya zaga kanshi a ciki, to Allah ne mai da shi. Shi ne yasa ce afala ta'qiluna, me yasa ba ku da hankali? Kun ga muhimmancin hankali. Dama hankalin kusan kashi biyu. Akwai hankali mai karuwa, shine wanda yake karɓar ruhi daga Allah na wa'azi.
Akwai hankalin da jamidi ne, ma'ana sandararre, shine wanda yake kallon duniya kawai. Me zan ci, me zan sha, me zan hau, me zan bi, wani gida zan yi, shi hankalin shi na nan. To shine sandararren hankali. Ta yaya aka gane sandararren hankali ne? Saboda Allah subhanahu wata'ala ya kira kafirai da munafikai summun bukumun umyun la wa hum la yaqiluna, ya ce ba su da hankali. Saboda hankalin na kallon duniya ne kawai, jamidi ne, sandararre ne. Amma hankalin da ke kallon bayan barin duniya, to shine hankali mai wanda ke karɓar ziyada, shi ke karɓar tsafta. Yasa ya ce ƙur'anan arabiyan la'allakum ta'qiluna. Ƙur'ani ne na larabci don ku hankalinku ya ƙaru, ya zama yana caji, yana karɓar ziyada. Amma duk hankalin da duniya yake kallo, a ina tabbi, ai matacce ne ga ƙa'idar Ƙur'ani. Inma yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'asuhum Allah. Masu karɓa maka wa'azi masu ji, kaga can shine Allah ya ba da misali. Ga ma shi cikin sura 20 da wani abu da muka karanta can ba. Amma a sam ina haga hankali. To, Annabi Nuhu alaihi salatu was Annabi Hud alaihi salatu wassalam ya ci gaba da cewa ya qaumi astaghfiru rabbakum, ya ku mutane na, ku nemi gafara Ubangiji, summa tubu ilaihi, sannan ku dawo masa. Kun ga shi ma ya maimaita abin da ke farkon sura. In kun tuna, a cikin farkon sura akwai inda aka ce wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatti'ukum mata'an hasan. Ku nemi Allah gafarar zunubinku, ku dawo masa in kun yi laifi. Ya yi alƙawari, shi fa Allah da kansa zai ji da ku daɗin duniya, daɗi mai kyau. Ba daɗin tara dukiya shine mata'an hasana ba, ba daɗin mulki shine mata'an hasana ba. A'a, shi wannan fitina ne da jarrabawa. Fahimtar addinin da aiki da shi a matsayinka na mawadaci, ko a matsayinka na mai mulki, ko a matsayinka na mai ilimi, to shine mata'an hasan. Shine liyabluwakum ayyukum ahsanu. Saboda haka mata'an hasana can shine ku nemi Allah gafara, ku tuba. Kaga ya tuna mana shi ma Annabi Nuhu alaihi salatu, Annabi Hud alaihi salatu wassalam, ya tuna mana waccan aya cewa ya mutu ukum mata'an hasana. Gashi a nan yursilus samaa, zai saka muku sama ruwa. Malamai suka ce ai an ɗauke ruwan nema an ƙi, fari ya yawa wajen shekaru 3 ko abin da ya yawa haka. Alai zai sako muku da sama alaikum midiraran, ta kwararo muku ruwa masu albarka. Tasir duru, wato mai yawa suna zuba su yi albarka. Ƙa'ida ce ta addini ga Allah subhanahu. Idan mutane na ibadat, idan mutane na bin yadda aka ce, to za a raya su rayuwa masu albarka. Ai can ma abin nan a nan a cikin surori da dama, abin nan wa abin nan, walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama, a cikin suratul Araf. Inda mutane za su yi imani, albarka zan buɗe musu daga sama jingim. Jingim. Kuma ya faɗi a cikin suratul abin nan, suratul qul huwiyya ko ya ce wa Allah wastaqamu ala tariqati la asqainahum ma an gadaka linaftinahum fi.
Mun yi da an zikiri rabbihi yaslukuhu azaban su'ada. A duniya fa Allah ya ce duk wanda ya ƙi yadda da Qur'ani ne, ya ƙi fahimtarsa dai rayuwarsa, za mu sa shi ma'ana azaban su'ada, azaba mai karuwa, tana hauhawa, tana ma'ana yana kai 40, matsaloli na shigowa suna rikita shi, 45 haka, 55 haka, haka haka, har ya kai ga ta asali. Shine ake cewa wa amhilal kafirina amhilhum Wa mahilil kafirina, wa mahilil kafirina amhilhum ruwai.
رويدا ومهل الكافرين.
Eh, haƙuri, ina neman agajinka ne, ba hadda cewa. Eh, alhamdulillah, an gane ku. To za a ba mu arziki da dama, za mu sha kuma za mu wadatu. Man amila salihan min zakarin aw unsa falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wanda duke aikata aikin ƙwarai, mace ne ko namiji, a nan duniya sai mun raya shi rayuwa mai albarka, kuma a lahira mu saka mashi mafi kyan aikin da yi na ƙwarai. Allah ka sa mu ciki. Shine a wa'azi na as-sami'u al-basir, ana wayar da kai kuma ana jawo da kai, ana nuna maka rahamar Allah. Kuma wa yazidukum quwwatan, zai ƙara muku ƙarfi, ila quwwatikum, zuwa akan wani ƙarfi naku. To suna da ƙarfi, don Allah ya ba mu adawa ya ce abin nan a Irma, jikokin Irma, zatul imat, mutane ne ga tsawo ga kuma ƙarfi, ga ƙarfi Allah ko allati lam yukhlaq misluha fil bilad, wanda ba a halacci irinsu ba a kowane gari, kowace duniya ba yi su. Su ɗin ba a yi insu ba. Su ma suna albari, suna man ashaddu minna quwwa, ai babu wanda yi mu ƙarfi in ji su. A awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum ashaddu minhum quwwa, ya kamata su gani Allah da ya halice su ya fi su ƙarfi, suna alfahari. To sai Allah, sai ku ji mai sami'ul basir, mai jawo hankali, sai ce za a ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin. Menene asalin ƙarfi? Imani. Imani shine asalin ƙarfi. Idan aka ba su ƙarfin imani, sai ƙarfin jiki ya yi amfani. Amma idan mutum baya da ƙarfin imani, ƙarfin jiki baya da amfani. Kuma ga ƙa'ida ta Allah subhanahu wa ta'ala, duk inda musulmi yake, abin da aka so ya yi taƙama da shi ƙarfin imani. Ƙarfin imani yake so ya taƙama da shi. Da zarar ya raunana imanin nan, a ƙarfin ba zai amfani ba, ba zai amfani ba. Wala tatawallaw mujrimina, kar ku juya kuna kangara akan kangara, kar ku juya. To kun ga bayanin sami'ul basir. To menene amsal a'ama al-asam? Shine aya ta gaba.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ.
To jama'a ku ji amsarsu. Qalu ya Hudu, to kai Hudu, ma ji ita na bai bayyana tun mu baka zo mana da wata hujja ma da muka gamsu ba. Ma ji ita na bayyana ta mu baka zo mana da hujja, duk bayanin nan naka ba hujja ko ɗaya. Ku ji ba fa, kaga wannan ai ya zama makanta da kuma kurmanci, duk ba su gane ba. Afa man kana ala bayyinatin min rabbihi kaman zuyina lahu su amalihi wa taba'u ahwa. Yanzu wanda muka bashi hujja ya fahimta yana zama kamar da aka ƙawata masa aikinsa na duniya yana bin son zuciya. Allah kare. Don haka wa ma nahnu bitariki alihatina an qaulika, ba mu taba zamowa wai mu bar gumakanmu don zancenka. Kun gani yadda bai ku dibi hujjojin nan. Saboda haka a lokacin da Allah ya kaddarta kana ba mutane hujjoji dan ba su gane ba, dai na mamaki, wanda ya gane shi za ka yi mamaki, ya Allah ya taimake shi, ya buɗe masa ƙwaƙwalwa. Mutane in ba zaɓin Allah ba suna da wahalar ganewa su fahimci abubuwa, sai Allah ya taimaka. Allah ka taimake mu. Don haka suka ce wa ma nahnu bi tariki alihatina qawla ko ma laka min mu'minin, mu za mu yi imani da kai ba, duk wa'azin ka babu. Kai maimakon ma bari ka ji. Kai inna qulu, ka sa abin da za mu ce maka kawai, inna qulu, mu abin da za mu ce fa illa itaraka ba'du alihatina bis, mu gumakanmu ne suka taɓa kwalwarka da muguninka cewa a ba su zagin su da kake yi, banna da kake yi, sun taɓa maka ƙwaƙwalwa. Kun ji fa? Kun ji fa? To shi mai shirka a kullum tun da yana jin tsoron wani Allah, shi kullum gani yake da ka samu matsala sai ce don wannan ne, ba tunani ba hange. Wai maimakon su hankali sai a taɓaɓɓe kake, gumaka sun taɓa ka. To kuma ka san shi mai tauhidi tab ya ƙi jinin ka faɗi wata halitta nan take ce kai kai kai, qala inni ushhidullah, na rantse da Allah, na tabbatar da kan da Allah, washhadu, ku tabbata ni anni bari'u mashirku, ni na barranta duk abin da kuke jingina ni da shi. In yi tunanin wata halitta za ta iya taɓa ni bayan ga Allah, zai ba. Shine asalin tauhidi. Baka ba halitta tasiri, ba ta isa ba, ba ta isa ba. Wani mawaƙin ƙasa Hausa wanda yake yara bana muka ƙila mu san shi ba, ya take ce gida ya gagara sai a huntuwa, wai akwai masharuwa, akwai a rijiya, akwai aljanu da masharuwa. Shi ke sai ce shi ya sayi gidan, sai ya ɗauko abin ɗin itace, mota ice, sai ya ce ta zubawa a rijiya. Kowa na tsoro kada ya taso, shi ya ce ya zuba, ya kunna wuta, ya kwana, ya ce shi shedan ne, sai ya ga wani shedan ne zai ƙarfi shi. Shi halitta ce, sai ya ga halitta irin ta.
Yau sai ya ga halitta irin ta, irin shi wadda za ta fi ƙarfin shi. In dai akwai mahalicci yau zai gani. Kuma ya tayi hasaye. Eh? Wajen lokacin muna yara. Eh, ana cewa ai kaje. To abin da ake nufi, duk yadda ka yadda da Allah, Allah yana nan tare da kai. In ka nuna bai iya sai ƙyale ka. Wa'inda ma ce sai wasu tsoro suke ji wai gudun kada abin shi bai taba shi ba ya zo ya taba su. Ai in dai ku diba, dan haka Annabi Hudu yayi maza maza ya rantse da Allah ce inna lahi na'am na barata. Fakiduni min dunihi, ko ba Allah ni na ma tunda ma kuka faɗi haka, fakiduni kai ni yanzu dan Allah kuma yi min duk abin da za ku yi. Kun ga ya faɗi, kun ga the same abin da Annabi Nuhu ya ce da muka karanta a cikin suratul Yunusa. Ya ce ku ƙulla min duk makirci da ku da gumakan jami'an dukkan ku. Sun malatun zinu, sannan ba na son ragi da jira, ka a jira. Kun gani Sami'ul Basir da ya ji an taɓa Allah sai ya fushi. Su haka suke annaba, kana taɓa Allah sai hankalin su ya tashi. Jin wai taɓa Allah cewa akwai wata halitta za ta yi mashi abu, nan take rikice ce duk ku zo ku yi abin da za ku. Manufata inni tawakkaltu ala Allah, ni na dogara akan Allah. Rabbi shine Ubangijinku, Ubangijina, wa rabbikum shine Ubangijinku, kuma ina tabbata maku ma min dabbatin, babu wata dabba da ke motsi a ƙasan nan tun daga zarra zuwa sama, illa huwa akhizun bi nasiyatiha, face yana riƙe da madigar kanta can. Malikuha wa qahiruha, ya malake ta yana juya ta. Wal qahiru fawqa ibadi wa rusulu alaikum hafaza hatta idza jaa ahadakum al maut fatuhu rusuluna wa hum la yufarridun thumma raddu ila Allahi mawlahum al haqq. Ay ala saurara, lahul hukmu huwa asra'ul hasibina. Haka ya faɗa, ya ce kai ni in ji Allah subhanahu wataala, ya ce shi qahiru ne mai tilasta bayi ne yadda yake so haka za a yi. Kuma yarsulu alaikum hafaza shine yake haifar da tsaro, ya hana duniya ta tashi, ya hana abin da ya rufe, ya hana, ya riƙe sama ba ta iya faɗo ma ƙasa, shi ke riƙe komi. Na ƙyale ku hatta idza jaa ahadakumul maut, sai ran da mutuwa ta zo ma ɗayan ku, to fatu rusuluna, nan take manzannin su ɗauki ransa. In na aiko su wa hum la yafaruduna, ba sa sakaci, nan take za su gama da kai, ƙyale ka ake. Shin me irin wannan ka ce ba za ka dogara ga shi? Kuma a Ƙur'ani wuri da dama ya nuna duk wanda ya dogara gare shi ya tsira. Wallahi ya ce wa innamal mu'minuna lazina idza zukira Allah, mummune na ƙwarai in aka ce musu ga Allah, wajilat qulubu, sai zuciyar su gaza. Wa idza tuliyat alaihim ayatu, za ka karanta musu ayoyinsu, ayoyin Allah, za su imanin, sai su ƙara imani. Mummune na ƙwarai ko?
وعلى ربهم.
Wa ala rabbihim yatawakkaluna. In dai mummune na ƙwarai ne suna dogaro ne akan Allah. Amma ba ka zo ka ce ka dogara kan Allah kuma ka kwanta kana jin tsoro. Bai an yi bai baki. Haka ya ce. Haka ya ce manzon Allah, wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu wa sabbi bihamdihi wa kafa bi dhunubi ibadihi khabiran. Ka dogara ga kan Allah. Ka dogara akan shi. Shine hayyul ladhi la yamutu, wanda da yanda bai mutuwa, duk wanda ka dogara gare shi zai mutu ya bakka. Wasabbih, kai ta tasbihi tare da gode masa. Shi ka ƙyale shi game da zunubinsa ga bayi, ƙwararre ne kuma masani, zai san yadda ya da su, yana da basira yi aikata su. Shine nan da haka ya ce inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa khazin bi inna rabbi ala siratin mustaqim. Shi Ubangiji na, ku diba Sami'ul Basir, magana mai daɗi. Ubangiji na duk abin da kaga yayi akan hanya madaidaiciya yake.
Ma'ana in kun ce gumakanku za su taɓa ni, kawai sai ya tashi ya ga bai da lafiya. To haka Allah ɗin ya so don ai haka. Eh, yasa ya ce illa in sha rabbi, in Allah sha rabbi shay'a wa sai rabbi kullu shay'in ilma, inji Annabi Shu'aibu a wata sura. Ba maki wani mutum ya ce sai ka gani da ka je gida kanka ya ta ciwo ka rude, to kaka koma kaka fara tunanin shi kul kul wani abu ne Allah ya nufi a kanka. Amma ya dace a wannan lokaci shi zai yi magana abu ya faru. Amma shi ƙa'ida wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Da ƙa'ida addinin inda ka dogara akan Allah ya ishe ka. Mu ƙara sa ya haƙuri lokaci yayi. Fa in tawallaw ko in kuka juya to kuma kwana nan kawai mu tashi wani tawallaw sai mu don kanmu abin nan ɗin kanmu iz'aji ɗin kanmu na sha.
Na'am, insha Allah. Insha Allah.
To Allah sa albarka. To me salati ga to. To jama'a mu yi salati ga daidai da muka karanta na alqur'ani dukan mu Allah hada mu alada. Kuskure na mai karatu ne Allah ka yafe mu. Allah ka tsarkake zukatanmu mu fahimci addini ka ba mu ikon aiki da shi. Marigayenmu, iyayenmu, kakanninmu, ƴaƴanmu, matanmu, mazajenmu, abokan zama suka so Allah ka gafarta musu. Mu da muke da rai imanin mutuncinmu Allah ka tsare ran da tamu ta zo Allah sa mu duniya muna nan ƙwarai. Masu taimaka ma wannan masallaci da iliminsu da dukiyarsu, mai wata da ta kawo turaren wuta da ma ire-irensu masu taimakawa duka Allah saka musu da alkhairi, kuma Allah sa musu guzuri na shiga aljanna. Allah ka ninninka musu lada ba iyaka, ka tabbatar mana da alkhairi gaba ɗayan mu. Allah ka ba zuciyarmu haɗin kai mu zama al'umma ta neman da ka koyo shi. Ya sami'un qarib, ya qaribun mujib, ya mujibud da'watad da, ya mujibul ladina amanu alladhi yaziduhum min fadli. Zidna wa la tanqusna wa karrimna wa la tahinna wa dakhilna bi rahmatika salihin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.